Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa bada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Wannan ƙungiyar wadda muka wuta daga cikin ta, har yanzu ba gani ba da sunanta. Wannan ƙungiyar ta hutu ta jajanta mana game da abin da ya faru da mu, wato ECOWAS. Ban sani ba waɗanda suke cikin ECOWAS ɗin daƙiƙai ne ko kuma dabbobi ne. Ka duba, a shekaran jiya ne aka sake shugaban ƙasa a Benin, amma har ya fahimci cewa ƙarfafa harkar diflomasiyya da ƙasashen AES tana ɗaya daga cikin abubuwan da za su ƙarfafa shi, za su sa mutuncin wannan ƙasar tasa ya dawo a wajen idanun mutanen AES, kuma za su sa a samu dubban kuɗaɗe ta hanyar cuɗayyar juna ta hanyar kasuwanci. Waɗanda ke cewa wai ECOWAS alheri ce gare mu, to wani alheri ne yanzu gare mu idan baka fahimci ba cewa da ECOWAS ake ƙoƙarin yaƙar ƙasashen Afirka dukkansu, ba ma Nijar, Benin da Burkina ba, duk wata ƙasa wadda take yunƙurin ganin ta ci gashin kanta. To kana da sauran bincike har yanzu, kuma kana da sauran lissafi, ƙwaƙwalwarka har yanzu ba ta kai yadda ake so ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa Nijar, fatan kowa lafiya. To masha Allah. Ina muku fata alkhairi kamar da kyau kaina. To da Allah, idan kana lokaci na so ka wannan bidiyo a ƙarshe. Ina so kuma ka tura shi da iya adadin mutane za ka iya turawa. Wannan bidiyo zan yi shi ne zuwa ga talakawa kuma da shugabanni masu albarka. Wannan afi da kuke da azamu ka sama ita ta zama tura cewa kuɗin da Amerika za ta biya Iran na wannan yaƙin da aka yi tsakanin Amerika da Iran da sauran ƙasashen Larabawa. Na yi muku bidiyo inda ya zamanto ƙasar Qatar da ƙasa abin ga Dubai sun zuba ma Iran maƙudan kuɗin da ya zamanto sun ce Iran ta gyara inda Amerika ta ɓata mata ta sanadiyar wannan yaƙi. Ta Allah su dai Iran ta bar halbuwa makamai cikin ƙasashensu. Wannan ya jawo musu ɓanna sosai da hashara sosai. Ita ko Amerika za ta ba wa Iran maƙudan kuɗin da suka kai 300 miliyar de dola. 300 miliyar de dola, ko aka ce muku 300 miliyar de sefa, kuɗi ne zamanto wanda hankali ba ya ɗauka. To 300 miliyar de dola, wannan kuɗin za a bashi sunan ƙasar Iran. Iran me za ta yi da su? Za ta gina zamanto duk inda Amerika ta ɓata mata kan wannan yaƙin da ake yi. Kuma wannan kuɗin da kuke gani, dole Amerika ne za ta ba da su. Kashi za ta ba da su. Wanda shi na cikin accord na zaman lafiya na tsakaita wutar da Iran za ta yi da Amerika. To amma me yasa Iran ta kai da wannan nasara? Ba komai ne ba, Iran sun yi aiki ne da addinin Musulunci ya aka yi magana. Sun yi aiki ne da salon yaƙin da zaman to ke cikin Alƙur'ani. Tura nan abin da zaman to nake son na tura sako da ƙasashen Afirka. Duk ƙasa mai cin gaba, mai son ta ci gaba a rayuwa, dole shi ta yi koyi da Iran, kuma ta yi koyi wato kenan da ya zamanto tsari na addinin Musulunci. A cikin Alƙur'anin ma kalar yaƙi ma akwai shi ciki, komai akwai ciki. Yau shekara 40 aka yi ma Iran sanction, shekara 40 da sanction ɗin Iran. To yau Iran da zamanto su ko suna mulki ne zamanto da shugabanni masu kishi, suna mulki ne na dan zamanto ba za su taɓa mutu a cikin ƙasƙasci da wulaƙanci ba. Shi sun nuna ma duniya ko su suwaye, su ba makaskastan musulmai ba ne. Cikin fahimta. To yau lokaci ya kawo. Iran wasu sun yi mutuwa kuma da sani. Shugaban jagororin su yi mutuwa, uwayen sun mutuwa, matan su yi mutuwa, amma menene? Sun ɗauki wannan sacrifice. Shi ake ce ma dole shi an yi sacrifice, wasu su mutu, wasu su rayu. Iran sun kashe mutanensu da hannuwansu. Wayanne mutane wayanda suke nan suna nan kamar yanzu mutanen da zaman muke suke tare da mu a cikin ƙasashen mu, wayanda da su ake ci amana ƙasa. Iran sun kashe ire-iren mutane wa'annan wanda zamanto dubai bai na miluka nan ba su lissafuwa. Idan aka kama ka da ci amana ƙasa, a bainar jama'a za a rataye ka. Ana ganin wanda ake so, ana son shi, ana ganin girman shi, aka same shi ya ci amana ƙasa, a bainar jama'a za a rataye shi kuma ana kuka. To irin wannan ne ya zamanto ya sa Iran ta kai wanga matsayi da take ciki. Wato ana ba gawa kashi don mai ya gane shi kuma ya tsoro. Kuma Iran na farko ƙasashen mu sun ƙirƙiri kuɗi na kansu. Na farko kenan. Wannan tahiya ana buƙatar kuɗi.
Inda zamanto mun ga da zama sun yi wannan, sun yi na cewa za su yi kuɗin kansu. Allah ya sa. To kuma me abin da zamanto ya kamata ma a fara bas shine ƙasashen nan shi sun dogara da kansu wajen ƙirƙirar makamai. Wallahi kun ga yadda 'yan ta'addan nan ke samun makamai kamar dai zamanto ruwan sama. To mu za mu ce wai sai mun tsaya mun tafi mun hayo, mun aro wasu makamai daga wasu ƙasashe, sun biyo ruwa, sun biyo jirgi, sun biyo port. Wallahi wannan shina ba mu retard, lokaci shina ja. Dole ya zamanto muna da technology, ya zama muna da technician, ya zamanto muna da maƙeran da ma zamanto aka neme su za su ƙirƙiri bindigogi barjak. Shi an samu ya zamanto ikunan mu kayan yaƙin da ya zamanto babu, ba su da kama bale su ƙare. Sabida me? 'Yan ta'addan kun ga ɗan ta'adda ba su kai ba su ba. Kun ga kayan da ake kama ga hannunsu. To dole sai mun mallaki kayan aiki, kuma kayan aiki zamanto ma kakin mu jira wata ƙasa ta kawo mana, ba mu ƙi mu so ba, amma ya zamanto muna ƙerawa. Muna ƙerawa sabida ko ta kwana. Kuma she mun ƙara sojoji ya zamanto waɗanda ga hina alhamdulillah ana ƙara. She mun ci gaba da ɗaukar sojoji ko wajen soji. Iran matan aure ma sun iya halbi. Eh, matan aure sun iya halbi. Saƙo shine kuma zuwa shugabanninmu. Dole shi a yi adalci. Wasu suna mutuwa don su ƙasarsu ta ci gaba. Wasu suna ba da rayukansu don wasunsu su ji daɗin rayuwa. To amma idan ya zamanto aka ce ana yi, wasu suna ba da rayuwarsu, su ko wasu suna so a gyara musu don zaka su zauna su ji daɗi, ba za ta taɓa ci gaba ba. Kuma ana tahiya ne tahiya ta walwaliya. Haka ne. Wayannan da kuke ganin Iraniya suka wannan lokaci, wallahi ba komi ne ba, gaskiya ce sun kasa cikin da za su kama al'ummar su gaskiya kuma za su kama su ci gaba. Shi yasa Allah ya kawo musu. Shekara 40 aka sa musu sanction, aka sa musu sanction shekara 40. To yau inda Afirka ne aka samu wata ƙasa sanction shekara 40, wallahi yunwa ta kasa 'yan ƙasa. Sabida me? Muna da shugabanni masu ƙaramcin kishi. Muna da su ƙaramcin kishi. Kun gane? To sai dai mu fatan alkhairi ƙasashenmu. Wanda duk ke zamanto munafukan na cike da na waje. Masu mana barazana zamanto akan wannan tafiya, Allah ya tarwatsa su. Allah ya tarwatsa su. Kuma wallahi dole she mun zan ɗaukar doka a hannunmu. Dole she mun zan ɗaukar doka a hannunmu. Idan muka ce wanga dan shi na wanga kaza ya kaza sha mai. Talaka shine doka za ta aiki da shi. Ƙasa ba za ta taɓa ci gaba. Na farko kenan, idan ya zamanto babu shari'a a ƙasa, to ƙasa ba za ta taɓa ci gaba har abada, har abada. Babu gyaran da za a yi ƙasa ta ci gaba idan ba zamanto babu shari'a a ƙasa. Ita ce tushe. Kun ga zamanto kuɗin da zamanto shugaban ne ka ci a Afirka, kuɗi ya zamanto hankali ba a ɗauka. Pourtant su canye kuɗin nan su yi shiru, amma su zo su gina ma talaka robinet, honho na ruwa ya buwaya. Talaka shi jima shi na kuwa a taya gina mai ruwa. Abin ya baya. Amma shugaba ya ci kuɗi maƙudai ko a jikin shi. Shi biya ma talaka buƙata ne a matsala, kamar dai ƙasar ta uban shi ce. Pourtant ƙasar ta kowa ce. Idan ka ga mutum ya sa vest, ya sa babban riga, ya sa mene ne, shi na taƙama. Allah ya bashi, ya ara mai dama, ba shi matsayi. Wallahi gada ka taɓa ce ya hi ka da ƙasa. Wallahi ka hi shi, pourtant ka hi shi ma. Tunda shi ya ci daɗin ƙasar, kai har yanzu baka fara cin daɗin ba. To ka kenan kai ƙasar ma ta yi alfahari da kai, kai da ma baka ji daɗin ƙasar ba, shi ya ji daɗin ta. Allah shi datar da mu.